Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 36. Bayan DPO ya gama rubuce-rubucensa ya ɗago ya kalle ta tare da faɗin, "Kika ce kin kawo ƙarar mahaifiyarki akan mene?" Gyalen ta saka ta rufe fuska tare da fashewa da sabon kuka. "Ki yi haƙuri ki bar kukan nan. Nan gaban hukuma kike, kuma hukuma maganin kuka ce." Hawayen da bai bar zuba ba ta goge iya wanda za ta iya, sannan ta ce, "Mahaifiyarmu ce ta yi wa ƙanwata allurar mutuwa, ta kuma ajiye gawarta a kan gado, sannan ta gargaɗe ni da idan na faɗa ni ma za ta min haka. Shi ne da ta fita na fito nan." Ta ƙarasa maganar cikin shashsheƙar kuka. "Ki kwantar da hankalinki kin ji? Yanzu ina mahaifiyar taki?" "Tana gida, bata san na fito ba." "Mahaifinku fa?" "Shi baya gida, bai daɗe da fita ba." "Kira mana shi a waya." "Ko na kira ba zai ɗaga ba, sai dai na ba ku lambarsa." "Ok." Kallon ɗan sandan da ke tsaye yayi sannan ya ce, "Ta saka maka lambar, sai ka kira mana shi." "Yes sir," ya furta tare da ƙamewa, sannan ya zaro waya ya miƙa wa Amatul Rahman. Shi kuma DPO a gurin ya fara rubuta statement. "Hello, kana tare da hukuma ne," ya furta sannan ya miƙa wa DPO cikin girmamawa. "Kana magana da DPO, ‘yarka ta kawo mana ƙara, yanzu haka muna hanyar zuwa gidanka, don haka ko ma a ina kake, in dai kana gari to ka koma gida, idan kuma ka riga mu isa, kar ka yadda matarka ta gane cewa muna hanya." "Wai me yake faruwa?" "Za ka gani da idonka ko ma mene." "Ok, ba damuwa, yanzu zan koma. Ki faɗa min gaskiya, wace allura ce na yi wa Islaha da har numfashinta yake barazanar fita daga jikinta?" "Kada ki ɗaga hankali, babu abin da zai same ta. Kin ga, ni ba dogon zance nake buƙata ba. Ki faɗa min gaskiya, me kika saka na yi wa ‘yata? Allurar mutuwar jiki ce, kuma za ta yi wata ɗaya cir a haka. Ni ai da haka na so mu yi mata, duk ƙarshen wata kafin allurar ta sake ta sai mu sake yi mata wata. Amma gaskiya kin cuce ni, allurar mutuwar jiki? To ke kina hauka ne da har za ki tunanin mahaifinta ba zai gane ba? Shi da yake ɗan kasuwa? To idan ba haka ba ya kike so a yi? Ai ba likita ba ne. Ko so kike asirinmu ya tono?" "Ko da ba na son asirina ya tono, amma Isla ‘yata ce. Ni nai naƙuda na haife ta. Ni inda na san wannan banzar shawarar ce, to wallahi da ba ma zan fara ba. Kuma idan wani abu ya same ta to ki kuka da kanki." Katse wayar ta yi tare da wurga ta kan gadon, ta zauna ta yi tagumi, ranta ya yi matuƙar ɓaci. Jin ƙaran buɗe gate da kuma horn na mota ne ya saka gaban Momi faɗuwa. Ta miƙe da sauri tare da leƙawa ta window, kawai ta ga motar 'yan sanda. Sai a lokacin ma ta fara jin ƙaran jiniyarsu. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da ta furta lokacin ta ga Amatul Rahman ta fito daga cikin motar. Da sauri ta je ta saka wa ƙofar lock tare da jingina bayanta jikin ƙofar. "Na shiga uku, ya zan yi? Kenan Amatul Rahman ta kai ƙarana ne gurin 'yan sanda?" Ta furta a fili, gabanta banda faɗuwa ba abin da yake. Dadi ya shigo da hancin motarsa ya ga 'yan sanda tsaye. Amatul Rahman tana daga gefe tana kuka. Parking space bai ƙarasa ba, ya yi saurin tsayawa ya fito tare da ƙarasowa inda suke. Kati ɗaya daga cikinsu ya ɗaga wa Dadi tare da faɗin, "Sunana ASP Umar Faruk. Mun zo akan yin wani bincike." "Bincike kuma a gidan nan na me?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Calm down Alhaji, mu ba a gayyato mu ba ma muna zuwa idan muna da suspect, bari an gayyato mu." Dadi kallon Amatu Rahman yayi da take ta shashshekar kuka ya ce, "Ke, me ke faruwa ne?" "Sorry Alhaji, yanzu tana ƙarƙashin kulawar hukuma ne. Abu ɗaya kawai za ka ba mu dama shine mu kutsa kai mu shiga domin tabbatar da abin da muke zargi. Kana magana da Yarima ba? You better mind your tongue. Kuma ba zan bari ku shiga gidana kai tsaye ba tare da na san abin da ke faruwa ba." Shiru yayi, Dadi ya ƙara kallon Amatu Rahman ya ce, "Faɗa min me ke faruwa ne?" Cikin kuka ta bashi labarin zuwan Momi ɗakin Isla da kuma abin da ta yi mata. "What? Ina Isla ɗin?" "Tana ɗakinta," ta furta tana hawaye. Ai bai ma ƙara jin komai ba, kawai yayi gaba, 'yan sanda suka rufa masa baya. Few minutes later, kallon sa idanunsa har sun canza launi. "Tunda har ta ƙi buɗe ƙofar, ku yi haƙuri, ni da kaina zan kawo ta division ɗinku, amma ina son in tuhume ta da wasu laifukan da nake tunanin ita ta aikata, so don Allah ku bar ni da ita." "Yallaɓai, za mu ɗaga ƙafa ne kawai saboda kai ne, amma dai dole za mu dawo idan har baka kawo mana ita ba." "Zan kawo ta, amma dai ba yau ba." Sai da ya masa rakiya har bakin motarsu sannan ya dawo cikin gidan. Amatu Rahman tana biye da shi. Suna shigowa falon ya zauna kan kujera tare da saka hannu a haɓa. Amatu Rahman kuwa gwiwoyinta ta kai ƙasa ta ce, "Daddy, na tuba, ka yafe min don Allah." Kallon ta ya murya kamar zai yi kuka ya ce, "Me kika sani game da rasuwar Amatul Ahad?" Kuka ta fashe da shi tare da rufe fuskarta da hannu. "Kin ɓoye gaskiya saboda halin da mahaifiyarki za ta shiga.
Baki damu da ni mahaifinki ba. Yayi maganar da muryar kuka. Ɗagowa ta ta kalle shi, sai ganin hawaye ta kwance a fuskarsa. Ko da Amatul Ahad ta rasu bai yi kuka ba, ya daure, amma yanzu gashi yana zub da hawaye. Daddy, don girman Allah ka yi haƙuri, zan faɗa maka iya abin da na sani. Bai ce mata komai ba, ta ci gaba da cewa, ni dai na san na tsani Amatul Ahad ne kawai saboda yadda ka fifita ta akan mu tun muna yara. Ni dai na san Mommy na ba ta wahala idan baka nan har zuwa lokacin da muka girma. Duk abin da ya samu Amatul Ahad to da sa hannun Mommy, ita ta yi mata asiri har ta fara yawon banza, har kuma ka zo ka kore ta, ka kuma tsine mata. Kuma kai ma ita ce ta yi maka asiri ka tsani Amatul Ahad. Sannan da Isla na neman tona mata asiri shine ta saka ka tura ta America. Ta ɗaga hannu ta haɗe su guri guda alamar roƙo. Daddy, don Allah ka yi haƙuri, ita ma Mommy ta yi haka ne saboda ka nuna ka fi son Amatul Ahad a kanmu. Na tsorata ne saboda abin da ta yi wa Islaha, ni ma kar ta min, shi ya sa na kai ƙara gurin 'yan sanda. Wace irin rayuwa Amatul Ahad ta yi bayan an yi min asiri? Ya jefo mata tambayar. Shiru tai ta kasa ba shi amsa. Ba za ki iya faɗa min gaskiya ba ko? A'a Daddy, zan faɗa. Ina sauraron ki. Daddy, ni dai na san ta bi maza har abin ya kai ka kore ta daga gidan nan. Sai ta koma gidan su Zayan. To kuma sai ji muka yi ta auri Zayan, sai shiru ta ɗan yi. Daddy ya ɗago ya kalle ta. Sai ta haɗi yawu sannan ta ci gaba da cewa, Zayan ya ci mutuncin rayuwarta. Baya ƙaunar ta, shi yasa ya musguna mata. Kusan kullum tana asibiti jinya. Ta sha kira na tana roƙon in haɗa ta da kai, ba ta da lafiya, amma Mommy ta zage ta. Ni kuma. Shiru ta sake yi, wasu sabbin hawaye na bin kuncinta. Daddy, sam baka son a yi maka ko maganar ta, amma dukkanmu mun san asiri ne. Daga baya sai Isla ta nemi ta tona asiri, har ma ta je asibiti ta kai wa Amatul Ahad ziyara. Ita kuma Mommy ganin haka ne ya saka ta yi amfani da damar ta saka ka tura Isla abroad. Cikin ɓacin rai Daddy ya miƙe ya nufi upstairs. Ita ma Amatul Rahman da sauri ta bi shi. Da sauri yake knocking ƙofar ɗakin Mommy yana faɗin ta buɗe ko kuma ya ɓalle ƙofar. Ganin ta ƙi ta buɗe ne ya saka ƙafar shi cikin zafin rai ya buga ƙofar. Ai ko ta buɗu. Ba kowa a bedroom ɗin, shine abin da ya bashi mamaki. Da sauri suka nufi toilet wanda ƙofar ma a buɗe take. Ya san tabbas tana ciki domin babu ta inda za ta gudu. Suna shiga Amatul Rahman ta ƙwalla ƙara tare da sumewa a take a gurin. A firgice ya tashi gami da doka uban salati. Zufar goshinsa ya saka hannu ya ɗan taɓa. Kallon ɗakin yayi tare da kai dubansa ga AC da ke kunne kuma ta karaɗe ɗakin da sanyi. Ƙafafuwansa ya sauke a ƙasa. Kai tsaye toilet ya nufa ya yi alwala, sannan ya fito ya shimfiɗa abin sallah gami da tayarwa. Sai da ya yi nafiloli sannan ya ɗaga hannu sama ya fara addu'o'i. Ya Rabbi, na san na zalunci Amatul Ahad kuma ta rasu ne ba tare da na samu tabbacin ta yafe min abin da na yi mata. Tabbas na yi aiki da rashin tunani, shi yasa tun bayan rasuwarta na kasa samun sukuni. Ya Ubangiji, ka yafe min, ita kuma ka ji ƙanta da rahama. Ya Rabbi, ka sa ƙarshen wahalarta kenan. Hannu ya saka ya shafa sannan ya sauke kanshi ƙasa. Rayuwata sai ta fi maka mutuwata daɗi. Ya ƙara tuno furucin Amatul Ahad na ƙarshe da ta yi masa. Limshe idanu ya yi, lokaci guda ya ji kansa na sara masa, ya fi mintuna 5 a haka kafin ya buɗe ido. Gani ya komai na juya masa. Wayarsa ta fara ringing, ya saurin juya ya kalla. Bibbiyu yake gani, shi ya sa ma ya kasa tantance mai kira. Yana ɗaga ya ji muryar daddynsa. Bai ma tsaya jin abin da zai faɗa ba, kawai ya ce, "Daddy, mutuwa zan yi." Shi ne abin da ya faɗa. Lokaci guda ya faɗi a nan ƙasa. Daddyn Zayan kuwa ganin yana ta magana ya ji shiru ya saka hankalinsa ya tashi. Tana buɗe ido ta miƙe zaune, ƙanwar mahaifinta ta gani zaune gefen gado ta riƙe hannunta. Anty Bilki, ina Mommy take? Me idona ya gane min? Dan Allah kar ku ce Mommy ta mutu, please aunty. Ki yi haƙuri Amatu, ki kwantar da hankalinki. Anty, ni dai ki faɗa min gaskiya. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Ki bar kuka, mamanki na raye, tana asibiti tare da babanku, amma yanzu ma za su dawo. Cikin kuka Amatu Rahman ta ce, wani asibiti ne? Kada ki damu, su ma fa suna hanya, kin ji ko? Ɗaura kanta ta yi a kafaɗar Anty Bilki ta ci gaba da shishsheƙar kuka. Shiru kawai Daddy yayi, ya kasa cewa komai. Alhaji Murtala wanda ya kasance maƙocinsa ne ya ce, yanzu likita ya za a yi da gawar mu tafi da ita? Yanzu likita za a ba mu gawar mu tafi da ita mu suturta? Amma sai mun samu saka hannun jami'an tsaro saboda case ne na kisa. Ai already muna tare da su. Suna ma waje. Ok, to bismillah mu je ko? Daddy bai ce komai ba. Bi kawai yake.
Har aka saka hannu aka ba su damar tafiya da gawar, sannan Daddy ya furta salati. Alhaji Murtala ya kalle shi ya ce, "Alhaji, sai haƙuri, Allah ya mata rahama." "Amin." Abin da ya iya faɗa kenan. Bayan wasu awanni. "Bana so kowa ya zauna min zaman makoki, ko mace ko namiji. Dan Allah a sallami kowa. Mun gode," Daddy ya furta, sannan ya juya ya shige cikin gida. Tun daga falo yake jiyo kukan Amatul Rahman. Kallon ƙannen shi yayi guda biyu da suke zaune a wajen, sai wasu daga cikin dangin Mommy. "Ina so a faɗa kowa ya tafi. Mun gode sosai. Na saka mai gadi ya sanar cewa babu zaman makoki. Duk wanda ya zo zai iya yin gaisuwa ya tafi." Hajiya Karima, ɗaya daga cikin ƙannensa, ta ce, "To yaya, amma don Allah Karimi, ina buƙatar kaɗaici." Yana gama maganar ya wuce bedroom ɗinsa. Dare, 8:30 p.m. Sai da ya fara knocking ƙofar ɗakin sannan ya tura handle ɗin ya shiga. Amatu Rahman tana kwance kan sofa, ta lulluɓa da blanket. Isla na kan gado a kwance, yayin da Salim ke zaune kan side drawer. A gefen gadon ya zauna, ya kai dubansa ga Isla, idanunta biyu, hawaye na zuba a gefen su. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke sannan ya ce, "Duk haƙuri za mu, har na rasa kalaman da zan yi magana da su. Allah ya baku lafiya." "Daddy, wallahi ban san komai ba, na dai san Mommy tana son farin cikin mu. Allah ya ji ƙanta da rahama," Salim ya furta tare da saka hannu yana goge hawayen idanunsa. A hankali Amatu Rahman ta sauka daga kan sofa tare da durƙusawa ƙasa. "Daddy, ka yafe ni, ka yafe wa Mommy," ta furta tana fashewa da kuka. "Zo nan," ya furta a hankali. Tashi ta yi, tafiya ma da ƙyar take yi, har ta ƙarasa gaban gadon. Da hannu ya mata nuni da ta zauna. Ɗan rungume ta yi a jikinsa tare da faɗin, "Jikinki da zafi sosai, ki kwantar da hankalinki saboda ki kula da ‘'yar uwarki, kin ji?" Kai kawai ta gyaɗa tana hawaye. "Yanzu doctor zai zo, ku yi haƙuri. Allah ya muku albarka." Kai kawai ta ƙara gyaɗawa tana mai goge hawaye. Kallon Daddy ya sannan ya ce, "Allurar tana da ƙarfi sosai. Na yi mamakin yadda suka samo ta kai tsaye, amma kar ku damu, za mu ba ta magunguna da drip. Idan muka yi treating ɗinta na kwana 2 ba ta samu lafiya ba, to ba za mu ci gaba da bata komai ba, gudun kar wata matsala ta faru. Kawai za mu bar ta har wa'adin allurar ya cika. Sannan ita kuma Amatu Rahman BP ɗinta ya hau, ya kamata ta rage tunani, ni kuma tunani da kuma kuka." "Shikenan doctor, mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Masu aiki guda biyu mata su suka ci gaba da kula da su saboda ita Amatu Rahman jinya take. Bayan sati 2, jikin Fawaz ya warware sosai, sai dai baya zuwa ko ina, kuma ya zama shiru-shiru, baya son yin magana, abinci ma sai an takura masa sannan yake ci. Da sallama ta shiga ɗakin nasa, yana kwance kan gado, idanunsa a buɗe suke, amma idan ba ƙura ido kai ba sai kai tunanin bacci yake. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ƙarasa gaban gadon ta zauna daga gefensa. "Fawaz," ta kira sunan shi, muryar ta ƙasa. Bai amsa mata ba, amma tabbas ta san yana jin ta. "Idan za ka iya tashi zaune, ka tashi mu yi magana da kai." Jin haka ya saka ya daure ya tashi zaune tare da taimakon fuskar gadon. A nan kuma ya jingina jikinsa da har lokacin babu wani ƙwari. "Don Allah ka yi haƙuri Fawaz, kada ka haukata kanka, kada kuma ka salwantar da rayuwarka. Wallahi idan har ɗaya ya same ka, to ni ma zan iya mutuwa," ta furta tare da fashewa da kuka. "Mamma, na kasa mantawa da Amatul Ahad," ya faɗa lokacin da wasu zafafan hawaye suka sake fitowa daga idanunsa. "Fawaz, na san kana son Amatul Ahad, amma ba ta haka ya kamata ka nuna mata soyayyarka ba. Kamata ya kai mata addu'a domin ta fi buƙatar hakan." "Ina yin addu'a, amma hakan baya hana ni zub da hawaye. Mamma, ina da yaƙinin faɗan da na yi mata ne ya saka ta ciwo da damuwa har ta zo ta mutu. Amma ni har yanzu ina ganin rashin adalcin da ta yi mini, da ta kasa jira na na ɗan wani lokaci. Ita kanta ta san ba zan iya ɗaukar tsawon lokaci ina fushi da ita. Ka yi haƙuri Fawaz, haka Allah ya ƙaddara. Kuma ba wanda ya isa ya canza littafin ƙaddararsa face mahalicci. Kuma ina da yaƙinin Amatul Ahad ba za ta mutu da fushinka ba. Don Allah ka cire damuwar da ke ranka." Shiru ya bai ce komai ba, ita kuma ta ƙara da cewa, "Ka tashi ka shirya, sai ka fito dai yau mu yi dinner da kai. Yaushe rabon da ka ci abinci tare da mu?" Nan ma bai ce komai ba, da ido kawai yake binta. "Za ka fito ai ko?" Kai ya gyaɗa alamar eh. "Yawwa Fawaz, Allah ya maka albarka." Tashi dai ta fita, a falo duk ta same su, kowa fitowarta yake jira. Cike da damuwa ta zauna kan kujera, ta kalli Daddy. "Fawaz ya samu sauƙi, amma dai dole sai mun dage gudun kar ya koma ruwa, domin har yanzu da damuwa sosai a tattare da shi." Ajiyar zuciya Daddy ya sauke sannan ya ce, "Ina ganin ko dai kawai a matso da lokacin bikin nan, a yi a gama, sai ya fi samun sukuni." Sumayya ta sauke kai ƙasa don jin an taɓo maganar da ta shafe ta.
Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.